Sirrin Matasa.
Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Sirrin Matasa daga wannan sabuwar tasha ta ta Mujallar Matashiya. Kamar kullum, kamar yadda kuka sani, shirin Sirrin Matasa shiri ne da ke taɓa rayuwar matasa kai tsaye. Kuma a yau ina tare da manyan haziƙan baƙinmu na yau wanda za mu tattauna game da shin menene abota da kuma soyayya. A cikin shirin namu, kan da kai ku da nisa, ina tare da Haidar Haruna Aliyu. Haidar.
Salamu alaikum.
Sannan a cikin shirin namu na yau muna tare da Fatima Musa Abubakar. Hajiya Fatima.
Masu kallon mu, assalamu alaikum.
Tom. To, wai shin menene ne bambance-bambancen da ke cikin abota da kuma soyayya?
Malam Nawaz, ai wato akwai bambance-bambance da yawa tsakanin abota da kuma soyayya.
Kamar yaya?
Ko da in ka fahimta, kamar a sunan ma wannan an ce abota, wannan kuma soyayya.
Haka.
Yawwa. Bambanci na farko, kamar ita abota ana fara ta ne ta na san ka, ka sani.
Haka.
Wani abu ya haɗa mu a wani guri wanda zai kasance labudda sai na kula ka ko sai kin kula ni.
Haka.
Ko in taimake ki ko ki taimake ni. To a nan kusan abota take fara kulluwa.
Haka.
To za a fara kuma gudanar da abin da kuka zo yi gurin.
To amma abin da nake son na nuna maka shi, akwai abotar da zaka ga an tike, an tike, an tike, sai ka ga tamkar soyayyar ake. Babu mutumin da zai gano a kusa ko a nesa ya ga cewar waɗannan fa ce ba soyayya suke ba. Amma da zarar ka tuntuɓi ɗaya daga ciki sai ya ce ai shi ba soyayya ake ba, abota ce.
Ai dan hanzari kai.
Haka.
Ai farkon haɗuwar nake so in fara bambance maka.
Haka.
Yadda ake kulla soyayya da yadda ake kulla abota.
To fa.
Sannan kuma sai mu shigo sai mu ga to wanne ne ya fi tasiri. Idan abotar ce, idan ma soyayya ce.
Haka.
Amma farkon haɗuwar ita abota na gaya ma ana haɗa ta ne a guri. Mun haɗa a guri da ni da ke. To saboda haka sai maybe kin ga cewar ya kamata ki kula ni domin in taimake ki a wurin, ko kuma kai in kula wannan dan taimake ni.
Haka.
Haka ne? To daga nan kuma sai mu ga a to ai abin da muka zo yi ma ai iri ɗaya ne.
Haka.
To ya sunanki, ya sunanka? A sunana wane, yaushe zaka da nan? Ai zan dawo lokaci kaza. Ai abin da na zo nema ban samu ba. Ka fahimta? To sai ya zama na an exchange number misali. Da Allah an ka ko kun zo ki iya ki taba ni.
Haka.
To shikenan, ba za a ƙara waya ba maybe sai lokacin. Ko haɗuwa ma sai lokacin za a ƙara haɗuwa. Ka yi haƙuri. To amma ita soyayya da farko misali.
Haka.
Kawai za ka ga mace ne. Kawai sai ka ji sai ta yi attracting ɗinka cewar ka wannan ta yi. A to wara sai na kula ta, ta yi mun. To sai ka fara mun yadda za ka kai mata magana. Gaban ka zai faɗi. Ka gane? Dole idan ka ga mace kana so sai gaban ka ya faɗi. Kai ta yi, amma to ya za mata magana? Ai kuma ga wannan ko za ta iya wulaƙanta ni.
Haka.
A'a, ai ba ta wulaƙanta. It's okay. Zan iya zuwa kula ta. Duk sai gama shiryawa.
Haka ne.
Kai. Faɗi. Ina jin waɗanda dai masu kallo da sauraro haka yana yawan faruwa ko?
To kai iya a can.
Gaskiya ne.
Fatima.
To da farko dai idan aka ce abota, zan iya cewa ana yin tsakanin jinsi, sannan akan yi tsakanin jinsi guda biyu.
Haka.
Mace yar uwata, ko kuma kamar yadda wannan zamanin ake ana abota ma tsakanin namiji.
Eh.
Da muka ce abota shine kamar ka ɗauki mutum da ka ga wani abu specific kana so ka koya ilan yawwa ya maka, za ka so ya zama abokinka.
Na halayya ya burge haka. Ƙwarai.
Wanda misali sharing aiki ɗinka, za ka dinga gaya mishi matsalolinka don ku yi solving tare.
Haka.
Wa idan aka ce soyayya kuma wani abu daban ne gaskiya.
Haka.
Idan aka ce soyayya kamar wani alaƙa ta hanyar da za ku faranta ma ta hanyar da za ku so ma ku kasance ku tare da juna, ina nufin aure, idan lokaci idan tafiya ta tafiya.
Haka. Haka. Mm. Mm.
To kaga idan muka ce abota ta bambanta da soyayya.
To.
Kaga ita soyayya tsakanin jinsi biyu ake yi, mace da namiji ko ake soyayya, don mace ba za ta ce za ta yi soyayya da 'yar uwarta mace ba.
Haka. Haka. Haka.
To kaga gaskiya akwai bambanci tsakanin soyayya da abota.
To amma abin da ku sai ki ga wai ana abota shi ko wataƙila ita kuma wataƙila ta bar mijin, kuma an zo ana abota sai ki ga an wa mijin ma wani sirrin ta.
Most of irin wannan cases din ana samu ne a jami'a.
To.
Samun irin wannan cases din ko kuma guraren aiki shi ake samun wannan cases din.
Eh. Haka.
Tunda dole tana mu'amala da wataƙila tana da aure kuma ba tana ta mu'amala da maza ba idan ta shiga jami'a, saboda akwai namijin za ta yi.
Haka. Haka. Haka.
To wataƙila ta ɗauke shi a matsayin abokinta musu ya mijinta ba, wanda wani is very mistake ne sosai, it's a very mistake.
Haka. Ehe.
Ya kasance mace dai misali ba za a hana ta kula namiji ba idan ta shiga jami'a ko a gurin aiki.
Eh. Eh. Haka. Eh. Akwai wata iyaka.
Magana. Ta aure mijinta shi kaɗai zai zama abokin shawarar iyayenta.
Eh. To.
Tunanin ta ɗauki rayuwarta gaba ɗaya ta damƙa masa, ta ba shi amanar rayuwarta, kaga za ta iya gaya masa komai kenan.
Haka. Gaskiya ne. Eh.
Gaskiya it's unfair tsakanin mace ta dinga abu namiji a waje.
To, kin dai masu dai kallon mu dai kuna sauraron Hajiya Fatima kuma kuna jin irin shawarwarin da ta baku game da irin hanyoyin da ya kamata a ce an bi wajen magance wannan matsala. Wannan matsala fa ba iyakar matan aure ko maza masu aure ta shafa ba, har da 'yan mata waɗanda suna da wanda za su aura, amma sai ya kasance suna abota da wani a gefe, kuma ana yi wannan mutumin abin da ba a yi wannan shi wanda za a aura. Saboda haka za mu gangara zuwa wajen shi Malam Haidar mu ji wace irin shawara zai ba irin matan da kuma hanyar da ya kamata a ce an bi wajen ganin ba a tike ko kuma in ce an wajen nuna aboki ƙauna fiye da masoyi wanda za a aura ba. Malam Haidar, ya kake ganin wannan?
Assalamu alaikum. To, kuskure ne babba. Kuma shawarar da ya kamata a bayar cewa kamata ya a ce duk wata alaƙa da take tsakanin mace da namiji wai ta abota wacce zai zamanto kamar yadda aka yi magana yanzu zai ce mata aure ce amma kuma tana da hujjar da za ta yi abota da namiji saboda wani abu.
Mm. Haka. Eh. Haka. Haka. Haka.
Ya kamata wannan abin bai cancanta ba gaskiya. Bai kamata ba.
Haka ne.
Domin a ciki ne ake fara ake saɓa Ubangiji.
Ƙwarai.
Daga nan kuma mutum ya ɗauko hanyar da zai lalata zamantakewarsa da iyalinsa domin an shigo da haramci.
Haka. Haka.
Shi sa masifu bala'u da yawa suke iya shiga cikin iyali a rasa ta ina ya ɓullo.
Kuma akwai abin ma da zaka ga ba ma iya wai 'yan mata matan aure ba fa har da 'yan mata. Yanzu idan ko ni da kaina na sani akwai matan da yawa da an fasa aure saboda abota da wani saurayi, sai ka ga mace ba ta bawa wanda za ta aura kulawar da ya kamata ta tana bawa aboki.
To ai gashi ka faɗa da bakin ka kai ma.
Haka.
Wannan abota ta farko da aka fara ƙullawa ita take haifar da soyayya. To duk soyayyar da aka ƙulla ta ta sanadin abota to ta fi tasiri akan soyayyar da aka ƙulla ta kawai.
Haka. To.
Kana so na ina son ki ba shi da tasiri akan abota muka fara.
Haka. Haka.
Saboda haka idan mata aure ce ke kina abota wai da namiji to haka soyayya za ta shiga ba ku sani ba.
Haka. Haka.
Idan kuma a'a da mace ne ma sai ga an zo an samu wani ɓangare na daban.
Haka. Haka ne. To amma ni gani ma nake ma me ma wani ba abota tsakanin mace da namiji ma.
Eh, ai shine na gaya maka tun farko ita abota ana ƙulla sani ba ma. Ka gane ba tar baka ko wance ba.
To amma ce mace na abota da namiji ko namiji na abota da mace.
Ai bai kamata ba. Domin farkon abota ya kamata ke ma wace ce ke. Idan mata aure ce ke to bai kamata ba.
Haka.
In mijin aure ne ke budurwa ce to wannan kuma za mu iya cewa wani zance ne na daban.
Amma dai ita a nan matsalar take, a ce mata aure tana abota da wani namiji.
Haka.
To yayin farawar a sani, kamar yadda 'yar uwata ta yi magana,
Eh.
tsakanin jinsi ne
Eh.
ake soyayya. Yawwa, abota kuma zaka iya yi da namiji ma wata ran da mace.
Haka. Haka.
To yayin da za a fara sanin mun fara abota ta gaisawa, hira, to wace ce ki?
Mm.
Yayin da na fara a matsayinka na namiji ka fara sanin wannan mata aure ce, sai ka haƙura.
Mm. Shikenan.
Domin maybe in ma baka da aure wata ran za ka yi, ba za ka so a ce abin da ka yi wa wani kai ma a yi maka ba, ba za ka so ba.
Haka. Kai ma a yi maka ba, ba za ka so ba ƙwarai. Haka ne.
To saboda haka sai ka haƙura ka janye.
Haka.
Amma idan ka ce za ka bi son zuciya, dan shi yake fara kawo matsala.
Mm. Haka.
To sai ga an zo an haifar da soyayya. To ina mai tabbatar maka da cewa duk soyayya da aka ƙulla ta taɓan ta sanadin abota tana da wuyar rabuwa.
Haka. Mm. Haka.
Sannan za ta iya haifar da matsaloli da yawa sakamakon da mata aure kake yi.
Sai a kiyaye kenan.
Ya kamata gaskiya a kiyaye. Yauwa.
Hajiya, abotar ko kuma soyayya?
Ai ni baka san wani abu ma. Ni gaba ɗaya ma ban ɗauki abota tsakanin jinsi da jinsi a matsayin abota ba.
Haka.
Kawai ni a daina ma wannan gaba ɗaya. A ɗauki soyayya.
To kina nufin ke baki taɓa yi ba kenan?
Ba zan taɓa yi ba rayuwar makaranta.
Haka.
Amma kuma tana haifar da matsaloli da yawa.
Haka.
Kamar yadda Bature yake cewa a real friendship can become a love.
Haka.
Da aka ci da abota tsakanin mace da namiji, to ina mai tabbatar maka da ƙarshe wani abota za ta da soyayya.
Mm. Haka. Ba zai haifar da abu mai kyau ba kenan.
Saboda abokinta ne, za ta dinga gaya masa duk wani problems ɗinta.
Mm. Haka.
Za ta dinga sharing duk wani abu da ke cikin ranta.
Mm.
Ka gane? Ya riga ya san problem.
Ta mai da shi tamkar wani ɗan uwa.
Yawwa, ya san problem ɗinta, ta san problem ɗin shi. Unlike saurayinta bata gaya masa komai ba fa, ka suke da shi.
Shi ne.
To za ta dinga ai wannan ya san matsala ta, kai wannan shi ya cancanta ce na aura, bayan ga saurayin ki can kina. So ni a tunanina kawai ya zama na in zaki abota, ki abota da mace yar uwarki.
Mm. Haka.
Tunda an ce matsalar ya mace ma ta ya mace ce, kuma namiji ma na san haka ne.
To kin taɓa samun kanki a cikin irin wannan condition?
Eh to zan ce na samu gaskiya, amma kuma daga baya da na ga irin is that serious, sai na ce ah, wannan fa we are yes, we are into a very serious relationship, into the extent that 'yan gidanmu sun san shi, 'yan gidansu sun sani.
Mm. Ke da kanki kin gano cewar akwai matsala. Haka.
Babu abin da nake ɓoye masa, babu abin da yake ɓoye min.
Haka.
Sai ya zamana muna da wata alaƙa mai ƙarfi to the extent that idan ban nuna da shi ba, kamar fa ina zazzaɓi nan ga saurayina nan ya shanye.
Eh. Wato har ana jin haka.
Kana jin haka saboda idan kai relationship zai zama tamkar ɗan uwanka, kwana ku zai dinga raba ku da shi.
Mm. Haka. Haka.
Amma ya dinga gaya maka bit by bit, duk inda zai je, wani zan je guri kaza, kai dinga gaya masa.
To.
So ni a nawa ra'ayin gaskiya a ajiye duk wani abu da ake ce ma abota, har idan na jinsi da jinsi ne, in ba jinsin ku ɗaya ba.
Mm. Haka. Haka ne.
Kawai a ɗauki abin da ake ce ma soyayya guda ɗaya.
Shikenan.
In soyayya za ku yi, a yi soyayya.
Za a yi soyayya.
Idan haka za a yi, to gaskiya a haƙura.
A haƙura. To amma yanzu mu ɗan dawo baya kaɗan. Ki yi haƙuri.
Na'am.
Kamar ke, menene sirrin abin da ya baki dama kika ji cewar bari ki rabu da wancan aboki? Saboda kina ganin cewar zai iya haifar miki da wata matsala a nan gaba. Me sirrin?
Gaskiya saboda na san shi kamar yadda na gaya maka, ya sani.
Mm.
Babu abin da bai sani a kaina, babu abin da ban sani a kan shi ba.
Kina ganin kamar idan an ci gaba abin zai iya haifar da matsala.
Yau shi wancan ji ne ina son sa.
Haka.
So kuma na zan aure shi, zai aure ni.
Haka. Eh.
Shi kuma wannan Brian da baya, shi wancan na je zan aure shi.
Eh.
Sai facing irin ƙananan ƙananan problem, ya masa abin da ke raina.
Eh, wanda kuma
Yau shi kuma ya san komai nawa, ba mu samun wata matsala da shi.
eh, haka. Haka.
Sai in ji a raina, ah to ai wancan ya kamata na aura. Ka samu saɓani da shi.
Wato haka.
Wannan in na fita kama ina kika je ne, ka gane wasu da nake nufi?
Eh. Haka. Mm.
To sai ya fara na ne wai wa ya kamata na aura tsakanin su. Shi wannan son shi nake yi, amma muna samun wasu ƴan ƙananan matsaloli, ba mu sanin komai nawa ba.
Eh.
San duk wani abu nawa, duk wani abu zai sanya ni farin ciki.
Baki ma saki jiki da wancan ba kamar eh gaskiya.
Yawwa, ya riga san. To nan sai mutum ya fara tunani, ya za ka zaman auren nan, an ce ana son farin ciki, ana son yawwa.
Eh. Kuma na har abada gaskiya ne.
Wancan ya san abu, ya san wasu feelings naki.
Haka.
Wannan ba kya gaya masa, ba kya sakin jiki kina gaya masa, kawai in ya zo, eh ina son ka, a kana so na.
Wato a taƙaice akwai abun ma da ake datse shi. Ana iyakance wa masoyi ma shi da za a yi rayuwa da shi ta har abada. Shi aboki ma
Yawwa, wannan abokin ka sai fi shi sani, so da ka saki jiki kamar ma especially mu mata.
ayya. Aboki haifar da matsala gaskiya.
Sai mu ce ai yanzu idan na gaya masa ina da problem, ai sai fa ya raina ni. Gaya masa saurayi kenan.
Haka.
Abokinka ne, kana tunanin idan ka gaya masa shawara zai baka, ko kuma mai bi ma biya maka buƙata ke nema.
Mm.
Kai in na gaya masa fa raina ni zai yi.
Problems, kana tunanin kada ya raina ki, wannan kuma abokin ki ne, za ki gaya mishi problems ɗinki, saboda kin san zai solving ɗin wannan problem ɗin naki.
Haka.
Ka gane?
A yanzu bayan kin rabu da shi, ba wani abu da ya dame ki haka ko baki komai a amma ko aboki.
Na. Gaskiya na yi jinya, gaskiya. Na yi jinya, na yi jinya.
Da yau.
Jinya da fa
To fa,
To
sai ji kai.
abota ta zama matsala.
ka ji illar ta ko?
Eh.
To ka san dalili?
A'a.
Ai abota suke yi tun farko.
Haka.
To saboda kaga yanzu abun ya zama soyayya kenan.
Yawwa, abin da nake son gaya maka kenan.
Ya zama soyayya. Saboda tana ganin kullum wancan
Shi yasa
Eh.
abokin idan matsala ta taso za ta faɗa ta samu sanyi.
Haka. Eh, ta samu sanyi a zuciya.
To kafin ta fara tunanin kowa sai ta tunanin abokinta.
Eh. Haka. Mm.
To saboda haka idan ta faɗa sai tausayi, in abu ne na matsala sai tausayi.
Eh.
To ka san tausayi shi yake fara kawo soyayya ba.
Eh, soyayya ba. Mm.
In ta ji so kawai sai a in ta gaya masa sai tausayinta sai to ai salvi.
Koya tana tausayinsa. Eh. Eh. To amma Malam Haidar, ni sai nake ganin kamar masoyi ne an rabu da shi ake ciwo. Ashe har da abota ma a ciki. Har
ai
Ai abota ce ta zama soyayya.
aboki ma an rabu da shi za a yi ciwo.
Ina so ka fahimta.
Soyayya ba tare da an sani ba. Wanda wataƙila idan ka gaya mata ka ce soyayya ake, za ta ce ita ba soyayya ake.
Eh, ita ba soyayya za ta yi ba, amma kuma maybe in da abota ka zo ta sai ta karɓa. To ana cikin wani abotar irin wani abin da take faɗa sai ya jawo kuma soyayya.
Mm. Haka.
Ka fahimce ni?
Mm.
Amma fa in soyayya ce tun farko ka ce ina son ki, domin na gaya ma idan ka ga mace kana so sai gaban ka ya faɗi, ita ma haka.
Haka. Eh. Eh.
Haka sai ka
Ne.
to kawai in ka ga ma za ta walla kai zaka ce kai wallahi ban iya tunkarar wancan ba.
Haka.
Amma in abota ce ba wani maganar wani tsoro ko faɗuwar gaba.
Mm.
A'a, kawai kai za ta ji, kai ma za ka ji, sai ku fara.
Za ta ji kai tsaye ne kawai.
To da soyayya ta interfere ciki, to kuma shikenan.
To, a taƙaice dai ko ina aka kai da abota akwai matsaloli a ciki. Wace shawara za ka ba wa matasa?
To abin da shawarar da zan, idan ma abota ta zama dole, domin ita abota zan ce kusan dole ce a rayuwa gaskiya.
Mm. Haka. Mm.
Ba zai yi kai rayuwa kai kaɗai ba.
Haka.
Ɓangaren soyayya daban, ɓangaren abota daban.
Haka.
Saboda haka a dinga kiyayewa.
To.
A dinga kiyayewa. Ki sani wannan abokina ne misali, in ma ta zama dole za a yi.
Mm. Mm. Yawwa.
Haka maganganun da za ku yi da shi gurbinsa daban.
Gurbinsa daban kenan. Eh.
Ya zama akwai geji, akwai limit.
Haka.
Sirrinki a matsayinki na mata aure kenan.
Eh.
Sirrinki ko kuma ba ma mata aure ba, sirrinki kuma wanda ya kamata a ce ƴar uwarki ce mace za ta ji ko mijinki, ya zama sai wannan za ku yi.
Yawwa. A daina ɗaukaka abota fiye da soyayya.
Fiye da soyayya.
A gaske.
Kawai dan ina jin aboki ƙawata ce ke a matsayin namiji, shikenan sirrin matata, sirrin gidanmu, sirrin wani abu sai dinga bayyana miki shi.
Mm. Ka. To kaji.
Ya zama da dan kina matsayin ƙawata.
Wato har akan bayyana sirrin da ke zamantakewar aure a cikin abota.
Haba malam. Ai shi ya ma yafi yawa.
To.
Shi ya fi yawa, shi ya fi ba da matsala. Domin ai zaman mace da mata da miji ai zama ne na yau da gobe.
Mm.
Dole za a dinga fuskantar matsaloli.
To fa.
Ko da da soyayya.
Kaga wannan an keta ma ƙa'idar musulunci kenan.
Tunda Hausa sun ce yawa, Hausa sun ce tsakanin harshe da haƙori ma ana saɓawa.
Mm.
Da haka duk soyayya tsakanin matsala.
Ana saɓawa. Mm.
To da haka kafin ta gaya wa ƙawarta ko mahaifiyarta, ko ta tuno abokinta na makaranta.
Mm. To fa.
A gane ko?
Haka.
Kamar misali yanzu da harka ta social media take ta yawa, sai ga ma maybe suna chatting.
Da yawa. Eh, haka. Haka ne.
Mijin bai sani ba.
To ka ji fa wannan lokacin da ya kamata a ce an ba miji kulawa sai kuma a je a ba aboki.
Mijin bai sani ba.
Ko kuma sanda za a ba saurayi kulawa sai a ɗauka a ba aboki.
In ma sai a bayar. In ma wai mijin yana gida ba, in baya nan kuma ai an samu free.
Eh. Haka. Ka.
Sai ga har waya ma za a yi, ga voice note a ake faɗa ko?
To dukkaninta dai illa ce.
Ana chatting wai sai a sa murya, a danna a sa murya. To sai ta ɗauka sai ta kai wa abokinta matsalar mijinta.
Aboki. Haka an keta ƙa'ida.
An keta ƙa'ida.
An bayyana sirrin da ya kamata a ce tsakanin juna aka san shi. An je an ce sirri idan ya tashi daga mutum biyu ya zama mutum uku ya zama tona.
Aka san shi. To ya kamata. A ya zama na kowa da kowa.
Haka.
To saboda haka shawarar da zan bayar ce a dinga sanin matsayin aboki masoyi.
Mutanen da za a yi mu'amala da kuma masoyi gaskiya ne. To bari mu koma wurin Fatima. Ce Fatima, a gurguje me zane irin shawara zaki ba 'yan uwanki mata game da hanyoyin da ya kamata a ce sun wajen bambanta tsakanin soyayya, duk da neman kin ce ma ki amma haƙura da wannan abota. To dai ki ba su shawara musamman a yanzu waɗanda suke matakin jami'a suna jinki suna sauraron ki.
Yawa, kamar yadda na gaya maka, abota dai dole ko a gurin aiki ko a makaranta ce za a same ta.
Eh. Haka.
Dole a guri biyu ne za a samu abota.
Mm.
To mace, more especially matan aure, ta dinga sanin da wa za ta yi mu'amala.
Eh. Haka.
In the sense of miki karatu, an haɗa group assignment da shi, ya zamana kuna barin wannan makarantar kin manta da rayuwar shi.
Mm. Mm. Haka. Yawwa.
Ya zama na abokin makaranta, in abokin aiki ne ya zama na abokin aiki. Kina fita daga ofis kin manta da rayuwar shi.
Ba je matakin wai ba kenan.
Kin manta da rayuwar shi. In kun haɗu, abin da ya ja wannan hankalin naki kike abota da shi, ya zama na makaranta za ku yi, an manta da rayuwar. Amma fa yanzu ina ga maka abin ya kai matakin da matan aure tana zaune a gidanta, abokin aikin zai kira, abokin aikin ta zai kira ta. Ko ina kira ne in ji lafiyar ki, kin isa gida lafiya, yanzu wannan me za ka Idan Allah ya mu.
A cikin abota.
Wai abota ce.
In dan makaranta ne kawai dama na kira, kin yi wannan assignment ɗin kuwa na ta wannan zancen.
Idan biki ba ni bara in miki kafin ki.
Yawa, idan kuma za ta aure, wata idan tana waje da saurayinta ya kira ta, in baki ɗauka ba saurayi ce kina munafuntar sa. Ɗauka kuma kawai na kira in gaishe ki ne, mai saurayin zai fara tunani dama kina da sa ne. Idan yana da kishi rabuwa zai da ke.
Gaskiya ne.
So gaskiya shawara ta a nan gurin ita ce ya zama na abokin naki ki ajiye shi a gurin, kin manta da shi, ki facing ɗin rayuwarki ta daban, ya zama na shi ba ya zama yana cikin rayuwarki na koda yaushe ba, har da zaki dinga bayyana mishi problems ɗinki ba.
Gaskiya ne, gaskiya. Malama Fatima, mun gode. Malam Haidar, muna godiya. To masu kallon mu, kun dai ji yadda aka fafata tsakanin waɗannan matasa guda biyu, kuma kuna jin irin shawarwarin da suka babbaku. Da fatan za ku ɗauka ku yi amfani da shi ta hanyar da ya dace, ku kuma san hanyoyin da ya kamata ku bi don magance wannan matsala. Domin ko ni a yanzu ban yarda a ce an ɗauki abota an fifita ta sama da soyayya ba. To, a madadin wanda ya ɗauki nauyin shirin gaba ɗaya, shugaban wannan mujalla tamu ta mujallar Matashi, wato Abubakar Murtala Ibrahim, da kuma wadda ta ɗaukan mana sauti ta kuma ɗauki hoton wannan shiri, wato Maryam Ibrahim. Ni da na shirya na gabatar, Baffa Magaji Bello na wasi, nake cewa mu haɗu a sati mai zuwa domin ganin yadda za ta kaya da kuma wani sabon salon da wasu matasan namu. Mu yi ni cikin lafiya.
Sirrin Matasa. Sirrin Matasa.